Har ila yau, Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa dinaran da ka ciyar domin ɗaukaka addinin Allah, dinari ka cire ka bayar a je a ɗaukaka addinin Allah, da dinaran da ka cire ka bayar domin a ‘yanta bayi musulmai da kafirai suka kama suka sa musu kuɗin fansa, ka ba da kuɗi a ‘yanto su su zama ‘ya'ya, su huta da uƙubar da ake musu, da dinaran da ka ɗauka ka bayar sadaka, da dinaran da ka ɗauka ka ciyar da iyalanka. Sai aka ce da manzo Allah, cikin wayannan dinaran wanne ya fi girman lada? Sai ce dinaran da ka ciyar da iyalanka shi ya fi girman lada. Imam Muslim shi ne ya ruwaito wannan hadisi. Sannan Abu Mas'ud al-Badri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ruwaito shi ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ciyar da iyalansa loma ɗaya, za a bashi ladan sadaka. Loma ɗaya za a baka ladan sadaka. Mutum hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas kafin ya hijira zuwa Madina, manzo Allah yake cewa da shi duk abin da ka ciyar dan Allah za a baka lada. Kai har lomar da ka saka a bakin iyalinka za a baka ladan sadaka a kanta. Don haka kada ɓacin rai ya sa ka rushe wannan ladan sadakoki da kuma abin da yake wajibi, domin ci da ita wannan wajibi ne ka ci da ita, tilas ne ka ci da su, haƙƙi ne nasu a kanka ka ci da su. In ka tauye, to Allah yana kallon ka, Allah kuma shine mai sakamako. Dalilin da yasa aka faɗi haka, kafin rubuta wannan huɗuba, ƙararraki akan haka sun yi yawa, zamantakewa ta yi yawa, matsaloli na iyalai sun yi yawa, musamman mu a ƙasar Hausa, musamman a ƙasar Hausa. Za ka ji maza suna cewa da ƙabila na aura ba Bahaushe.